والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya dawo da mu wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun wannan littafi na Al-Akhdari, wanda mawallafinsa Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, wanda ya rasu hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karni na 10. Wannan littafi littafi ne da aka wallafa shi domin ya koya ibada akan mazhab na Imam Malik ibn Anas. Kuma kamar yadda muka sani, ya ƙunshi karatu ne da ya shafi fiqhun sallah. Al-Imam Qarafi yana cewa malamai sun yi ittifaki cewa kusantar Allah subhanahu wata'ala da sallar da aka samu matsala a cikinta amma aka gyara shine yafi soyuwa ga Allah subhanahu wata'ala sama da yanke ta da sake wata. Saboda haka wannan littafi kuma malamai
Ce kusan za mu iya cewa babu wani littafi da ya tattara bayani game da sahu kamar wannan littafi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya fahimtar da mu ilimin da yake tattare cikin wannan littafi, ba mu kuma ikon aiki da shi. To kamar yadda muka sani, mai risala yana cewa wa fi ittiba'i as-salafi salih an-najah, cikin bin magabata a nan ne ake samun tsira, domin su ne jagorori cikin fassara abubuwan da suka fassara. Haka kuma su ne jagorori cikin fitar da hukunce-hukunce da suka fitar. Wa idha ikhtalafu fil furu'i wal hawadith lam yukhraj an jama'atihim. Idan kuma suka samu saɓani cikin fatoyinsu da hukunce-hukuncensu, aka samu saɓanin ra'ayi, to ba a fita daga cikin saɓaninsu. Sannan kuma duk mazhaban da ta zo zuwa ga mutane a garinsu, da ita suke aiki, da ita suke bautan Allah. Kamar yadda muka gani a cikin wasiƙa da Imam Malik ya rubuta ma Imam Laith ibn Sa'ad, yake jan hankalinsa lokacin da labari ya iso zuwa gare shi cewa ga Laith can ya je yana fatawa da abin da ya saba da ilimin Madina. Sai yake nuna masa kuskuren haka, ya janyo hankalinsa kuma da ya bari, kuma ya bari. Saboda haka mu ma muna kira duk wanda yake fatawa ko yake karantar da mutane da mazhabin da babu wannan ba, wanda shine aka kafa a wannan ƙasa tamu, in ka je kotu da shi ake maka hukunci ko, to ya fi zama daidai ka sanar da mutum abin da in ya je kotu da shi za a mai hukunci. Wannan shine ya fi zama daidai, kuma ka fi taimakon sa in ka masa haka. Ina fata mun fahimta. To muna cikin muƙaddiman wannan littafi. Kamar yadda muka sani, muƙaddiman wannan littafi ya ƙunshi bayanai akan akhlaq, abubuwan da ya kamata mutum musulmi ya aikata da wanda kuma bai kamace shi da ya aikata ba. Wannan kuma ɗabi'a ce ta malamai, idan suna rubuta littafi wasu sukan fara da ambaton wannan, wasu kuma suka bar shi a ƙarshe. Kamar mai risala ya yi bayanin aƙida a farko, a ƙarshe kuma sai bayani akan halaye. To shi wannan ya fara bayani akan aƙida a farko, sannan kuma ya haɗa da bayani akan akhlaq. Ina fata mun fahimta. Satin da ya wuce mun ga cewa abu na farko da yake wajibi akan mukallaf, mukallaf muka ce shine baligi mai hankali ko? To abu da yake wajibi akan shi na farko tashihu imanihi, shine inganta imaninsa. Ma'anar wannan kuma shine tauhidin shi ya kyau. Allah subhanahu wata'ala abu na farko da ya wajabta mana kuma ta dalilin shi ne ya halicce mu shine bautansa. Wajibi ne mutum kuwa ya fara kyautata da gyara da inganta wannan kafin wani abu. Shine ya ce awwalu ma yajibu 'alal mukallafi tashihu imanihi ko? Bayan nan thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda aini. Bayan mutum tauhidin shi yayi kyau, wanda muna fata kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna, duk wanda ya haɗu da Allah baya shirka da Allah, to Allah ya haramta wa wuta namansa. To bayan tauhidin mutum ya inganta, shi yasa Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, yayi littafi ya ce al-aqidatu sahiha bi muwafaqati shari'a. Dole aqidarka ta zama ingantacciya, kuma aqida ba ta zama ingantacciya sai ta dace da abin da shari'a ya zo da shi. Kuma shari'an nan ba da hankali kawai ake samun shi ba, abu ne da daga annabawa ake samu. Kenan dole sai ka bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sannan aqidarka za ta yi kyau. Sai malam ya ce mana thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi. Bayan mutum tauhidin sa yayi kyau, Wajibi ne kuma duk wani abu da shi ne zai gyara farillan ainihinsa, wajibi ya sani. Kamar hukunce-hukuncen sallah, duk wani hukunci da ya ta'allaka da sallah, wajibi ne kowane mutum musulmi ya sani. Ina fata mun gane. Haka tsarki, dole mutum duk wani hukunci da ya shafi tsarki mutum ya sani. Haka kuma azumi. Waɗannan duk abubuwa ne da kowane ɗan adam, kowane musulmi a karan kansa yana aikatawa. Ina fata mun gane. Sannan malam ya ce mana wajibi ne kuma mutum ya kiyaye iyakokin Allah. Allah yana da iyaka, ya sanya dokoki, nan wajen ba na so kowa ya wuce, to wajibin kowa ya kiyaye wannan. Wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi. Sannan Allah ya yi mana umurni ko, ya ayyuhal ladina amanu kaza, ya ayyuhal ladina amanu kaza, ko haka hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam umurnin nan sun zo mana da yawa. To duk abin da Allah ya yi umurni da shi wajibi ne mu kamanta gwargwadon iko, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sannan fattaqullaha mastata'tum. Abinda kuma hana mu aka yi shi wannan dole ne gaba ɗaya mu hannu. Yasa malamai suka ce don Allah ya san cewa duk abin da ya hana ka za ka iya hannuwa, sai sa a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da na hane ku kuma fantaku, ku bari. Saboda babu wani abu da Allah ya hana mutum dan adam face Allah ya san dan adam wannan zai iya bari. Ina fata mun gane. Ya danganci ƙarfin imanin ka ne kawai. Idan ka ga baka bar laifi ba, to kai ne baka so ka bari, kamar yadda za mu gani a gaba. To yau za mu tashi inda yake cewa wa yatuba ila Allah, ko wa yatuba ila Allah subhanahu. Wajibi ne akan mukallafi da ya tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki qabla an yaskhata alaihi, tun gabanin Allah ya fushi da mutum. Ba an ce wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi ba? Wajibi ne mutum ya tsaya inda aka umurce shi da inda aka hana shi. To idan har an samu zamiya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum khata, ko dukkan ku masu yawan yin laifi ne, shine khata, mai yawan yin laifi, ba mai laifi ba, mai yawa, sigatul mubalagha ne wannan. Khata ala wazni fa'al, mai yawan yin laifi. Haka dan adam yake, mai yawan yin laifi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa khairul khata'ina at-tawwabun. Amma mafi alkhairin waɗannan masu yawan yin laifin su ne wanda kuma in sun yi laifin suna tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi yake ce mana, ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa cewa nakan tuba zuwa ga Allah a kowane yini 70 marra, akthara min 70 marra, sama da su 70. A wani hadisi sama da su 100. Wannan fa shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah subhanahu wataala yake cewa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah ya yafe ma Annabi sallallahu alaihi wasallam laifin da ya yi a baya da wanda ma zai yi a gaba lokacin yana raye. Allah ya gafarta masa, amma duk da haka yana tuba zuwa ga Allah sama da so 70, sama da so 100 a wani riwaya. Nana Aisha da ta ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah kafafunsa duk su kumbura. Shi a Rasulullah, ba an gafarta maka ba? Me ya ce mata? Afala akunu abdan shakuran, shin bazan to zama bawa mai godiya ga Allah subhanahu wataala ba? Lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka, bana tunanin ya kamata mu yi magana akan tuba, ba mu yi bayanin nan ba. Lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka, wannan yaƙin ya faru ne a lokacin da ake tsananin zafi. Tsananin zafi. Ko mun san Jaziratul Arab ana kiransu arid regions ko, saboda ba ruwa ko, ana tsananin zafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk yaƙin da za a je bai faɗan inda za a je yaƙin, strategy na yaƙi bai faɗan inda za a je, sai dai in kun fita sai ku ga inda za a je. Amma shi wannan yaƙin na Tabuka, ga nisa, ga wannan tsananin zafi da ake ciki, Annabi ya gaya musu to ga inda za mu je, kowa ya shiri. Akwai wani sahabinsa, Ka'ab ibn Malik, Wanda yana daga cikin wanda ba su je wannan yaƙin ba, amma ya ce babu wani yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je da kanshi, ba sariya wanda ya aika wa, wanda ya je da kanshi, ba wani yaƙi wanda Annabi ya je da ni ban je ba, sai yaƙin Tabuka da Badar. Shi ma Badar kuma saboda lokacin shi yaƙi ne da ya zo ba a yi expecting ɗin ba, a shirya masa ba, faruwa ya yi. Musulmi sun je su yi intercepting ayarin su wannan kafirai, sai yaƙi ya faru. Kun ga ba shiri aka yi ba, saboda haka wanda bai je ba za a zarge shi ba ko? Amma Tabuka an sanar da cewa za a tafi yaƙi. Ka'ab ibn Malik ya ce kuma ban taɓa zama cikin ni'ima da wadata kamar wannan lokacin ba, don na mallaki abin hawa har biyu. Aka zo ana shiri, ana shiri za a tafi yaƙi, kwana ɗaya, kwana biyu, ya ce zan fita, zan tafi, zan fita tare da musulmi, ana zuwa shiri, amma zan je in dawo ban yi komai ba. Amma sai ce a akwai lokaci, gobe zan yi insha Allah. Haka aka zo har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka fita. Ya ce a lokacin ban ɗebe tsammani ba cewa zan riske su. Kai a ƙarshe ban zo dai na fita yaƙin nan ba. Ya ce wata rana sai na fito, da na kalli gaba ɗaya garin Madina, sai na ga ba wani wanda mutum ne da zaka ce ana buga misalin kirki da shi wanda ya rage a Madina bai fita ba. Duk wani mutumin kirki ya fita, wanda ko suka rage ko tsofaffi ko wanda aka musu uzuri kar su tafi yaƙi, an yadda laisa alal a'ma harajun wala alal marid ko wala alal a'raj da sauransu, su ne kaɗai suka rage. Ba wani mai lafiya kuma mutumin kirki da ake buga misali da shi da ya rage a garin Madina. Abin nan sai mun kunci. Kai da aka isa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ana zaune sai da ya tambaye sa, ina Ka'ab? Kuma a lokacin da ƙarfinsa, matashi ne, amma bai je yaƙin nan ba. Da aka dawo daga yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam dama duk tafiyar da yayi in ya dawo yakan shiga masallacin shi ne. Sai ya shiga masallaci ya zauna. Masu kawo uzuri kowa ya zo, wannan ya Rasulullah ga uzuri na, abin da ya hana ni zuwa yaƙi, wannan ya faɗa nashi, wancan ya faɗa nashi. Ya ce na shirya abin da zan faɗa, kuma Allah ya bani harshe, na iya in yi bayani, in yi musu ma duk na iya. Ya ce wallahi abin da na shirya da zan faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa iya gane ba gaskiya ba ne, amma na tuna cewa in na masa ƙarya za a yi wahayi, za a saukar da bayani cewa ƙarya ne. Sai na yanke hukuncin bari in gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya. Ka'ab ibn Malik da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce me ya hana ka zuwa yaƙi? Ya ce ya Rasulullah, babu abin da ya hana ni zuwa yaƙin nan, bal ma ban taɓa kasancewa cikin ni'ima ba kamar wannan lokacin. Ya gaya ma Annabi gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to tashi ka tafi har sai Allah ya saukar da hukunci akan al'amarinka. Ka'ab ibn Malik ya tashi ya tafi. Ga munafukai suna shigowa suna ba da uzuri, an karɓa kuma, saboda Annabi bai san sirrinsu ba, bai san abin da yake cikin damirinsu ba, an karɓa. Amma shi an ce je ka sai an saukar da hukunci akan naka. Bayan ya tafi sai munafukan nan sai suka biyo shi suna cewa a ka je ka janye wannan maganar da ka faɗa mana, ba ka ganin ga wasu can suna ba da uzurin ƙarya kuma Annabi yana karɓa, kai ma ka je ka faɗan masa ka bashi hanzari. Ya ce wallahi har sai da suka kusa convincing ɗina cewa in je in canja magana a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai Allah ya kare ni. Sai na tambaya, shin ba wani da ya zo ya faɗi irin abin da na faɗa? Sai aka ce mai akwai mutum biyu, akwai Hilal ibn Umayya da Murara ibn Rabi', duk sun zo sun ba da uzuri cewa ba abin da su mai hana su, kawai ba su fita ba, kuma Annabi ya faɗa irin abin da ya faɗa ma irin shi ya faɗa musu, ku je sai Allah ya saukar da hukunci akan lamarin ku. Ya ce sai da muka kwana 50 a garin Madina babu mai mana magana, ba mai mana magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kowa mu'amala da mu. Da aka yi kwana 40, matan mu aka ce duk su tafi.
Matanmu, kada wani ya ƙara kusantar matar shi da mu'amala ta aure. Sai matar Hilal, da yake shi Hilal ya manyanta, sai ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullah, Hilal ɗin nan gashi tsoho ne, yana buƙatar mai masa hidima, kamar izini in masa hidima. Sai Annabi ya mata izini, ya ce to amma kar ki bari ya kusance ki. Ta ce ya Rasulullah, ai a halin ma da yake ciki ba zai taɓa yin wannan ba, domin tun ranar da ka gaya masa wannan kuka kawai yake yi. Kwana 40 yana kuka, kwana 40. Ana nan daga Ghassan kuma aka aiko ma da Ka'ab wasiƙa daga sarkin garin cewa ai mun ji labari abokinka Muhammad ya wulaƙanta ka, kai kuma a darajar ka ai ba mutum ba ne da za a ma haka, ka zo ka kasance tare da mu. Yace wallahi wannan wasiƙan ma ta fi zama sharri gare ni sama da abin da ya faru da ni. Ta fi zama sharri gare ni sama da abin da ya faru. Da aka yi kwana 50 kafin nan akwai wani ɗan uwansa, cousin ɗin shi, ya hau katanga ya je ya same shi ya ce, shin baka san cewa da Allah da manzon Allah su suka fi soyuwa a gare ni ba? Ɗan uwan shi ba. Ya yi shiru ya ƙyale shi. Ya ce na maimaita masa a karo na uku, sai ya ce Allah da manzonsa su suka sani in da gaske su suka fi soyuwa a wajenka. Ya ce idona ya cika da hawaye, haka nan na sako daga wannan katangar da na wuce. Duniya duk da faɗinta ta mana kunci, muka rasa inda za mu saka kanmu. A kwana na 50, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wajen matar shi Ummu Salama da daddare, sai aka saukar da wahayi, Allah ya yafe musu. Allah ya yafe musu. Ummu Salama ta ce, ya Rasulullah, ba za a je a gaya musu ba? Annabi ya ce, in ku je ku gaya musu ba su ku yi bacci ba. Wani safiya ta yi, da aka yi sallar asuba, sai ɗan aike sai ya tafi, sai je ya gaya ma Ka'ab ibn Malik. Abdullahi ɗan shi ya ce wannan mutumin nan da ya gaya mai, ya ce babana ya ce rigar da take jikina haka na cire na bashi, kuma wallahi a lokacin ban da wata sai ita. Haka ya cire ya bashi kayan, ya ce na ari wasu na sa saboda farin ciki. Ya je ya sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya amsa. Bayan da ya ce in na shiga masallaci fa, da yake ni ya ce shi yakan fito, ya ce in na zo na shiga masallaci zan yi sallama ga Annabi, ban ma san ya ansa ni ko bai ansa ni ba. Ku gane wannan masifar ba. Babu abin da ya ce yake damun shi a lokacin kamar to yau in ya mutu a wannan halin Annabi ba zai mai sallah ba, musulmi ba za su mai sallah ba. In kuma Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya riga shi rasuwa, ba za a bari ya kusanci wajen ba, kuma zai kasance a haka ba a canja masa hukunci ba, yana cikin wannan halin. Ya ce wannan abun nan ya sa ni cikin kunci, amma sai Allah ya gafarta musu. Laqad taballahu 'ala an-nabiyyi wal muhajirin ko wal ansari alladhina tabauhu fi sa'ati al-usrati, har zuwa ayan gaba da Allah ce wa 'ala thalathati alladhina khulifu. Wannan mutumi mutane uku nan da su ma suka ki zuwa yaƙin nan na yafe musu, da Ka'ab da Murara da Hilal duk an yafe musu. Allah ya ce an yafe musu. Sai Allah ya ce mana a ayan gaba, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku kasance tare da masu gaskiya. Su waye masu gaskiyar nan? Waɗannan mutanen. Amma ku ga abin da gaskiyar ta ja musu. Yace ban taɓa ganin mutumin da ta dalilin gaskiya ya shiga cikin jarabawar da na shiga ba. To amma kun ga ya tuba, kuma Allah ya karɓi tubansa. Babu wani laifi da za ka yi a duniyan nan wanda in ka tuba Allah ba zai karɓa ba. Babu wani laifi da za ka yi a duniya wanda in ka tuba Allah ba zai mai ba, ba zai karɓa, babu shi. Yasa Allah ce wa tubu ko ila Allah ko jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan, ku tuba zuwa ga Allah tuba na gaskiya. Umar ibn al-Khattab ya ce wannan tubar da ake nufi shine kamar yanda in an tatso nono za a iya maida shi, to ka tumbuke daga laifukan da kake aikatawa, kar ka koma yanda shi ma nonon nan ba zai iya komawa. Abin da ake nufi da taubatan nasuha. Ina fata mun gane. Qabla an yaskhata alaihi, wajibi mutum ya tuba zuwa ga Allah tun kan Allah ya fushi da shi.
Saboda idan Allah ya yi fushi da mutum, sai ya rufe masa ƙofar tuban. Dan Allah ya rufe ma ƙofar tuba kuma, sai ka mutu ka haɗu da shi ka shiga wuta. Allah kare mu. To wanda ya tuba daga laifi kamar wanda bai da laifi ne, haka musulunci yake. Duk wanda ya yi laifi sai ya tuba daga laifin nan, to kamar wanda bai taɓa aikatawa ba ne. Kuma mala'iku da kansu suna neman maka rahamar Allah ma, suna neman Allah ya gafarta maka. Alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim ko wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilaka. Mala'iku ma suna addu'a, Allah ka gafarta mu wannan da suke tuba suke komawa zuwa gare ka bayan sun aikata laifi. Saboda haka in kana tuba, mala'iku ma suna maka addu'a. Allah ya sa mu tuba. Sannan ayyukan da ka aikata na kuskure sai Allah ya maida su kuma ayyukan alkhairi. Wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. ثلاثة إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Duk wanda ya tuba, Allah zai juya ma munanan ayyukan da kai ya maida su kyawawa. Akwai hasara a ciki? Babu hasara a ciki. Saboda haka Allah ba mu ikon tuba daga laifukan da muke yi. Wa shurutut tauba, to ita kuma tuban nan ba wai kawai mutum zai dinga yin ta yanda ya ga dama ba ne, tana da sharuɗa. Mun fahimta? Na farko, annadamu ala ma fata. Mutum ya zama yayi nadaman abin da ya riga ya faru na laifuka da kuskure da ya aikata. Ka aikata kaza, to ya zamto duk sanda ka tuna kai ne kai wannan laifin, abun ya dame ka, ka shiga damuwa, ka shiga kunci na me yasa ma ka aikata wannan abun. Annadamu ala ma fata. Ka samu damuwa, remorse, ka samu ka shiga ka yi nadaman abun da ka aikata. Wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbin, kuma ka yi niyyan cewa insha Allah, insha Allah ba za ka sake komawa zuwa ga aikata wannan laifin ba. Shine taubatan nasuha. Insha Allah ba ka sake komawa aikata wannan laifin. Fi ma baqiya alaihi min umrihi, cikin abin da ya saura na rayuwar shi wannan mai laifin nan. Wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha, kuma wajibin mutum ne ya bar wannan laifin da yake aikatawa a lokacin da ya san cewa laifi ne wannan abin da nake aikata. Saboda mutum zai yi yana aikata laifi amma bai san laifi ba ne, sai a zo a ce wane kaza da kake aikata fa laifi ne. To a lokacin da ka fahimci hakan, to wajibi ka bari, wajibi ka bari. Shi sa Allah da yake yaban mu'minai ko wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Allah ce ku yi gaggawa zuwa ga gafaran Ubangijinku da wata aljanna da faɗinta ya kai faɗin sammai da ƙasai, u'iddat lil muttaqin, an tanaje ta ga masu tsoron Allah wanda suke kare kansu daga uƙubar Allah. Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra'i, waɗanda suke ciyarwa lokacin da suke cikin ni'ima da lokacin da suke cikin kunci, duk suna ciyarwa. Wal kadhimin al ghaiza, masu danne fushin su. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mai ƙarfi ba ne wanda lokacin da aka masa abu zai zo ya buge wannan, ya buge wannan, ya kai wannan kotu, ya daura wancan, ya yi kaza, ya kaza, ba shine mai ƙarfi ba. Mai ƙarfi shine wanda gashi ya fusatan kuma yana da ikon da ya hukunta wanda ya masa laifin, sai ya ce je kana yafe ma, kamar yadda annabi ya ma kafiran Quraysh ce izhabu antum tulaqa, ce ko an yafe mu. Wannan shine ƙarfi. Wal afina 'anil nas, su ne masu yafe wa mutane. Allahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Walladina idza fa'alu fahishatan, su ne wa'anda idan suka aikata wani abu da shari'a bata yarda da aikata shi ba, shi da fahisha. Aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu ta hanyar saɓawa Allah, zakarullah, sai su tuna Allah. Kamar yadda Allah ya gaya mana Araf, innal ladina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru. Wa'anda wani shafa daga shaitan ya same su, affliction din devil ya taba su, suka aikata wani abu na sabo, sai su tuna Allah fa ya hana kaza, fa idahum mubsiruna, sai su dawo sai su aikata abin da Allah yake su, su tuba daga laifin su ɗin nan.
To shine na aw zalamu anfusahum zakarullah, sai su tuna Allah, fastaghfiru li dhunubihim, sai su nemi Allah ya gafarta musu laifin su ɗin nan. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wane ne kuma yake gafarta zunubi in ba Allah ba? Walam yusirru ala ma fa'alu, nan wajen ne, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba sa kuma dogewa akan abin da suke aikatawa na sabo, na ma'asiya, wa hum ya'lamuna, bayan sun san cewa a wannan sabo ne. Wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha, lokacin da ya san cewa kaza ɗin nan laifi ne, to ya bari. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sani, giya an haramta ta ne a levels ko? Farko, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbar min naf'ihima, ko zuwa ƙarshe. Sannan sai aka zo aka ce to ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Can ƙarshe sai aka ce kai, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum. Lokacin da aka saukar, aka ce akwai sahabban da sun fita Madina sun je su siyo giya, su yi importing ɗinta. Sai aka bi su aka gaya musu ai an saukar da haramci, a can wajen gari suka haƙa ramuka suka birne. Just imagine, ka yi importing giya na billions, sai ya ce ma haramta, kai yau za ka iya birnewa? Kun ga nauyin imaninsu ba irin namu wani ba. Kai su ɗin ma a sahabban fa ba matsayi ɗaya suke ba. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Amma duka al-muhajirun da al-ansar, dukan su ɗin Allah ya musu alƙawarin aljanna. Saboda haka yau idan kai ka ce wai kana da matsala da sahabbai, wannan matsalar ka ce, kana ɓata wa kanka lokaci ne. Allah ya riga ya su aljanna, kai kana wahala. Wahala ne. Ka ji da kanka mana. A wannan zamanin har kai ka ji da wani ma. Wannan zamanin da muke ciki, fitintunu ga sunan kuta ko ina, kai ya ka kare? Har a ce wai kai damuwanka Abubakar, damuwanka Umar, damuwanka Usman. Sai ka zo mutuwa a ce kalla lamma yaqdi ma amarahu. Gashi nan bai gama abin da aka umarce shi ba, ya shagalta kansa da abin da ba shine Allah ya ce yi ba. Waɗannan sahabbai suna da daraja, darajar da ba za mu taɓa kawowa ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law anfaqa ahadukum mithla uhudin zahaban, inda a ce wani a cikin ku zai zo ya ciyar da zinari da ya kai girman dutsen Uhudu, to ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu, ba za ka samu lada kwatankwacin su ɗauko mudu ɗaya na gero su ba da ba, kai ko rabin mudu ma ba za ka samu ladan ba. To wanda mutumin da ya kamata kana wasa da shi ne? Kun fahimta ko? Saboda haka ka shagaltu da kanka, zunubanka ma sun maka yawa, ka nemi Allah ya gafarta maka. Allah gafarta mana. In kana mutalabbisan biha, in kana nan cuɗanye, kana cikin aikata laifi, sai aka ce ma to ai kaza laifi ne, to ka barta, ka bar wannan aikin nan, duk daɗin shi ka haƙura, saboda ba inda wannan daɗin nan zai kai ka sai ina. Mata'un qalil, ita duniyar fa gaba ɗaya Allah ya siffanta ya ce mana mata'un qalil, jin daɗi na ɗan kaɗan. Wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'a. Masu laifi in an tashe su ranar alkiyama za su rantse da Allah ba su rayu a duniyar nan sama da sa'a ɗaya, awa ɗaya. Idan wani abu ne duniyan za ta zama awa ɗaya, to ta ya za ka ɓata abin da za ka je ka rayu a cikin shi har abada da wani shahwa na ɗan minti kaɗan a duniya? Wanadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. ‘Yan wuta za su kira, akwai mala'ika da shine shugaban khazanatu jahannam. Kun san mala'iku Allah ya sa ma wannan wuta akwai masu kula da alaiha 19. To Malik shine shugaban mala'ikun da suke kula da wuta, yana da wata kujera a tsakiyar wutar jahannama, kujerar shi take, yana zaune. Sannan ga jusur, ga gadoji nan a cikin wuta wanda ake Safa da Marwa domin azaba ga mutanen da suke cikin wuta. Wanadau ya Malik, ɗan wutan za su ce ya Maliku Liyaqdi alaina rabbuk, ka roki Allah ya kashe mu mana gaba ɗaya mu mutu da wannan halin da muke ciki. Ba zai ce musu ƙala ba sai bayan shekara 70,000. Sannan sai ce innakum makisu, kai zama kuka zo yi. Bayan shekara nawa? 70,000 da yin maganansu liyaqdi alaina rabbuk, sai shiru ya ƙyale su suna cikin wannan azaban nan da hali na tashin hankali. Sai bayan shekaru 70,000, qala innakum makisun laqad ji'nakum bil haqqi walakinna aktharakum lil haqqi karihun. An zo muku da gaskiya ko ba zo muku ba? Amma mafi yawan ku sun ƙi jinin gaskiya. To ga sakamakon ku yau. Me ya ja musu? Rashin tuba. Rashin tuba. Saboda haka yau in kana jin saƙon nan, kowa a cikinmu ya san laifin da yake aikatawa. Wani tsakanin shi ne da Allah, wani kuma tsakanin shi ne da iyalinsa. A waje mutumin kirki, amma in ya koma gida ya musguna musu, ya cutar da su. Wani kuma tsakanin shi ne da makwabtansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma zala Jibrilu yusini fi jari hatta zanantu annahu sayuwarrisuni. Jibril bai gushe ba yana mun wasiya in kyautata ma makwabcina, har sai da ma na fara tunanin kai ko dai makwabcina yana cikin magadana in na mutu. Saboda girman hakkin makwabci. Kuma makwabci ba wai sai wanda gidanka yake a kasuwa ne, a wajen aiki ne, a makaranta ne, wannan shine makwabci. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi imani da Allah da rana ta ƙarshe falyukrim jarahu, ya girmama makwabcinsa. Kenan alama daga cikin alamomin da ke nuna kayi imani da Allah da rana ta ƙarshe menene? Girmama makwabci. Na fata mun gane. To akwai abu, kun ga ya ambata mana sharuɗan tuba guda nawa? Da uku ko? Annadamu ala ma fata, mutum yana daman abin da ya riga ya aikata na laifi. Wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin, kuma ya niyan cewa ba zai sake koma zuwa ga aikata wannan laifin ba. Sannan kuma wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha, ko ya bar aikata laifin a lokacin nan da ya san cewa laifi ne. Sannan na ƙarshe wanda bai ambata mana ba shine idan kuma abin da ka aikata laifi ne da za a iya gyara shi, to wajibi ka je ka gyara. Misali mutumin da ya bar sallah ko da gangan ne, mu a mazhabin mu sai ka rama su. Mutumin da ya bar sallah bai aikata, bai yi sallah ba da gangan ya ƙi yi sallah, to wajibin shi sai ya ji ya rama su. Allah zai karɓa ko ba zai karɓa ba, wannan kuma yana hannun wa. Amma kai sai ka yi mai dukiyar mutane, ka ci dukiyar mutane, ka lalata dukiyar mutane, wajibi ka maida musu dukiyarsu. Tuba kaɗai bai isa, tuba kaɗai bai isa. Yasa shugabanni, wallahi wallahi al'azim, babu wata addu'a da za a muku ta amfane ku matuƙar ba ku sallama hakkin mutane zuwa gare su ba. Kun ga da Allah yake maganar maraya, Allah ya ce wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Dukiyar maraya da aka wakilta wani ya zama waliyi a kanta, Allah ya ce to mutumin da yake da rufin asiri, yake da wadata, kada ya taɓa. Wanda kuma yake fakiri ne, an halatta masa idan buƙata ta tashi, to kwatankwacin abin da wani aka wakilta akan dukiyar nan za a ɗauka a biya shi a matsayin mai aiki akan dukiyar ko, to an halatta maka wannan. To shin lokacin da ka ci wannan dukiyar za ka biya in ka samu ko ba za ka biya ba? Sai malamai suka samu saɓani. A mazhab ba za ka biya ba. Amma Umar ya ce nazzaltu nafsi, na sauke kaina a matsayina na shugabawa, na ajiye kaina a matsayin mutumin da yake kula da dukiyar maraya. Idan ina da wadata ba zan taɓa ta ba, amma ina da buƙata zan taɓa. Amma ya ce lokacin da kuma na samu buɗi zan biya. Haka Umar ya aje kanshi akan dukiyar musulmi. Duk abin da ya taɓa wanda an halatta masa shugaba fa, ya ce duk sanda na samu wadata sai na mai da wannan dukiyar.
Na mai da wannan dukiyar. Wata rana ya ga ɗansa cikin sutura mara kyau, sai fashe da kuka. Sai ce, ina tausayinka ne, kar ka shiga cikin mutane a dinga cewa ga ɗan shugaba fa, amma ji shigarsa, ɗan Amirul Muminin, amma bai da sutura mai kyau da ita. To wallahi al'azim, duk dukiyar da wani shugaba ya ɗauka daga cikin dukiyar musulmi, wallahi al'azim sai ya zo da ita. Babu wata addu'a, babu wani neman gafara da wani zai mai ya kuɓutar da shi daga wannan, sai ya zo da shi. Ba ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ista'mala rajulan min Bani Uzd, akwai wata kabila Uzd daga Yaman, cikin manyan manyan kabilu daga Yaman, sai ya aika wani da ake ce masa Ibnul Lutbiya, ya ce je ka gari kaza ka an so mana zakka. Da ya je an so ya dawo, sai ya ce ya Rasulullah, hadha lakum wa hadha uhdiya li, wannan dukiyar musulmi ne, wannan kuma an bani kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya hau mumbari a lokacin, ya yabi Allah, ya gode ma Allah, sai ya ce ma balu al'amil, menene matsalan mutumin da za mu sa shi aiki, mu aike shi ya je an so mana wani abu, sai ya dawo sai ya ce wannan naku ne, wannan kuma an bani kyauta. Annabi ya ce fa halla jalasa fi baiti abihi, da ya zauna gidan uban shi, au ummihi, ko uwarsa, fa yanzur, ya ga ayuhda lahu, za a bashi kyautar. Annabi ya ce to wallahi kada wani ya zo min da wannan rana alkiyama, don duk wanda ya zo ya ɗauki wani abu daga cikin wannan abun, idan raƙumi ne sai ya ɗauko shi a kafaɗin shi yana kuka, lahu khuwar. Idan baƙara, shanu kaɗai ka ɗauka daga cikin dukiyar mutane ka ɗauka, sai ka zo da ita. Haka idan akuya ce, sai ka zo da ita a wuyanka. Haka in jirgin sama ne, in kuɗin da ka ɗauka daga gwamnati, daga kuɗin mutane, idan zai gina Kaduna, za ka zo da Kaduna a kafaɗarka, za ka gina ta, za ka zo da ita a kafaɗarka. Ba wani addu'a da za a ma ya amfane ka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa. Saboda haka tuba shine idan akwai dukiyar mutane a hannunka, kame ka maida musu. Idan babu su, to akwai magadansu, ka je ka ba su. Ina fata mun gane. Waɗannan su ne sharuɗan tuba wanda wajibi ne duk wanda yake wani laifi ya bi waɗannan sharuɗa domin ya kuɓuta daga wannan laifin. Allah ya kare mu.
Ina da tambaya.
Allah ya sa na sani.
Misali, sai aka zaɓe ni muƙami, zama ana ba da motoci a wannan muƙami, sai aka ba ni mota.
Eh. Gwamnati ce ta baka ko?
Eh.
Ai.
To, na yi muƙamin na gama, kuma wannan ya yi kama da dukiyar jama'a. To yanzu misali, idan ina da damar wani laifi na misali irin wannan, ta ce wannan kuɗin motar da aka bani kyauta, sai na maida.
Wannan motar nan ofis ɗinka aka ba ko kai aka ba?
Ni an zaɓe ni, a ce ana sayan mota, sai ni ma aka sayi mota.
A gwamnati?
Eh, ko a gwamnati.
Ofis ɗin ake ba motan ko mutumin da yake cikin ofis ɗin?
Mutumin ake ba a kujerar da yake a kai.
Don kujeran ko don shi shi?
A tsakan kujera a lokacin yana kanta aka ba shi.
A'a, don kujera aka ba shi ko?
Eh.
Ba wai don shi a matsayin shi na shi shi ba ko? To ranar da ya bar ofis, motar nan ta ofis ce.
Ko da an ba shi kyauta ne.
Ai, wa ba shi kyauta? Wa ba shi kyauta? Yanzu da muka yi establishing cewa wannan abun nan an ba kujeran ne ko? Domin wannan hidiman ko? Wasu Hassanul Basri ba aka ce kalam, alƙalami ba sa amfani da wanda na hukuma ne. Abdullahi ibn, wannan Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz, alƙalami wannan da aka ce na gwamnati ne, to in za su yi wani abu da ya shafi personal life ɗinsu ba sa amfani da shi. Daidai da fitila fa aka ce sai ya kashe, sai ya kunna nashi. Shi yasa malam yake gaya mana aikin gwamnati talauci ne, talauci ne. Kana naɗe hannayenka ne gaba ɗaya, wa hasra da kuma hasara, ranar nadama, ranar alkiyama. Saboda Saboda haka duk abin da gwamnati ta ba da don ofis, in ka gama ka bar mu ofis. Mun fahimta? Allah ya kare mu. Wa alaikum salam.
Wanda zai shigo bayan.
Shine nake tambaya. Dokar ƙasa ce ko dokar ma'aikatar ce a rubuce ta faɗa haka, ko ku ne a al'adance kuka mai da abun ya zama haka? To, idan ma'aikatan ta rubuta ta ce in muka baka kaza naka ne, to naka ne. Kun fahimta? Amma idan doka bata faɗa ba, ku ne a al'adance kuka maida, to al'adan ku bata yi ba. Shari'a musulunci bata yarda da wannan ba. Saboda haka in ka yi amfani da wannan ka bar musu a wajen, in ka gama ka tafi. Wannan shine shari'a. Mun fahimta? Wala yahillu lahu an yu'akhkhira at-taubata. Bai halatta ga mutum ya jinkirta tuba. Muna da lokaci? Bai halatta mutum kuma bayan yanzu ya san gashi abin da nake aikata wannan laifi ne ko? To bai halatta ya jinkirta tuba ba. Wajibi nan take ya tuba. Wala yaqula hatta yahdiyani Allah. Bai halatta gare shi kuma ya ce a'a zan tuba amma sai Allah ya shirye ni. Yanzu me yake yi? Yana nunawa kamar yanzu laifin da yake aikatawa ai Allah ne ya mai ya bar shi yana aikatawa. Kamar yadda mushrikai suna kashe 'ya'yansu. Wa kadhalika zayyana li kathirin min al-mushrikeena qatla awladihim shuraka'uhum yurduhum wa liyalbisu alaihim dinahum. Sai suka ce walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu. Ai da Ubangiji bai so ba, ai da ba mu aikata ba. Me suke nufi? Kashe 'ya'yan da muke, ai Allah ne ya bar mu muke kashewa. Kun fahimta? To kai ma an ka ce kusan mutane suna da wannan abun, wane kana laifi ka bar abun nan da kake, to Allah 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 shirye mu. Suna faɗa istihza'an da izgilanci ma suke faɗa ba. To ga mun nan dai Allah ya shirye mu. Ka san abun ba hannunka yake ba. A mai da abun wasa. A mai da abun wasa. Shine ma da yake gaya mana fa innahu min alamati shaqa'i. Duk wanda yake wannan to alama ne na cewa mutum bai da rabo ranar alkiyama, dan wuta ne. Kuma Allah da ma ya gaya mana fa minhum shaqiyyun wa sa'id. Ko akwai shaqi wanda da wuta za shi bai da rabo, sa'id kuma akwai mai rabo. Fa amma alladhina shaqu fa fin nar lahum fiha zafirun wa shahiq. Wanda ba su rabuwa su shiga wuta, suna nishi, suna ajiyan zuciya, tsabar azaba da wulakanci da yake cikin wannan wutan nan. Khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk. Ba su dawwama a ciki matuƙar sammai da ƙasai suna nan, illa ma sha'a rabbuk. Inna rabbaka fa'alun lima yurid. Waye zai yarda ma kansa wannan? Ana ce maka ka bar laifi kana cewa sai Allah ya shirye ni. To Allah ya shirye mu. Allah ya gafarta mana.
Ya gama ba kuɗin da zai biya.
Zai yi aiki har sai ya samu kuɗin ya biya. Zai koma ya ta aiki yanzu sai ya samu kuɗin nan da ya salwantar wa al'umma sai ya maida musu. Ina ga an yi karatu a nan ko? Allah ya yi karatu a Muwatta ne yana ko Muktasar? A Muwatta babin hudud. Duk mutumin da mutum ne ya sace mota sai ya salwantar da ita, sai daga baya kuma sai ya tuba. To yanzu zai je ya aiki har sai ya samu kuɗin da zai so wannan motan ya maida ma wanda ya sace motar shi. Sai dai in shi ne ya ce to je kana yafe maka. Saboda haka wanda suke embezzling billions na mutane, sai dai mutane ne suka zo suka ce mun yafe, kuma ku daina yafewa.
Daina yafewa saddan lizzari'a, saboda in kuna yafewa gobe wani ma zai zo yayi. Ku daina yafewa, daina yafewa sai sun biya. Saboda bai kamata rayuwarmu ya zama miserable yadda yake ba a haka a wannan ƙasa da Allah ya zuba albarka da arziki, bai kamata ba. Wa alaikum salam. Saddan lizzari'ati, ba kawai haka na ce kar su yafe ba, na gina hukuncin ne akan ka'ida ta usul domin toshe barna. Saddan lizzari'ati. Malik, bari ma kiyasi. Malik ibn Anas ya ce ba an ce mutumin da ya kashe rai zai biya wannan diyan a shekaru 3 ba? Malik sai ya ce kada ku yafe mai ko zai kai shekara 5. Me yasa? Saboda in kuna yafiya mutane za su ci gaba da gangancin kashe mutane. To kiyasi akan wannan ne na ba da wannan hukuncin. Kuma ku daina yafewa saboda in kuna yafe musu za su ci gaba da me? Sace muku kuɗi. Ka fahimta? Maka.
Kashe rai can.
Wanda aka sace wannan dukiyan da ya kamata a gina asibitai da shi, dukiyan da ya kamata a gina makarantu da shi, mutane nawa suka mutu? Hanya. Hukuncin su ɗaya. Ya danganci yadda kake kallo ne, ni ina kallon abin shida, kai kana kallon shi 9.
An samu bambanci amma ya fi ya kan in muka rayu ba ya fi ya ba.
Ba mu ce a kar a yafe ba, ai wasu mutane ne muka yi ta'ayini muka ce wannan zahira ce, wata annoba ce, wata musiba ce mutane suka ɗauka suka maida ta ta zama ɗabi'a. To su waɗannan mutanen ne muka ce to ku daina yafe musu, saboda in kuna yafe musu mun san za su ci gaba a babin saddu zari'ati. Saddu zari'ati ijtihadi ne, in na yi daidai na samu lada 2, in na yi kuskure na samu lada 1. Ma haka.
Allah ta kasance amma akan kujerar nan Allah ya dan shi yake cewa duk mutumin da ya saba muku ya fito ya bayyana ya saba muku yana kuma ku yafe mishi, domin babu abin kasancewa mai baki da kwan a cikin gidan wuta. Wannan kujerar shi Sheikh Abubakar Mahmud ne.
To ka san cewa ba fatawa ba ne wannan? Fatawa ne ko? Ya shi nake tambaya, fatawa ne wannan ko?
Na'am.
Ka san cewa fatawa tana canjawa da ta canja lokaci? Ka san da haka? Yau idan malam ya dawo ina rantse muku da Allah abin da zai faɗa kenan. Mu ci gaba da karatu. Ko lokaci yayi? Amin ya rab. Amma ina fata ka gane dalilin da yasa na faɗa, na gina ne akan ka'ida ta usul, ba akan hawa ba, ba akan son rai ba, ba akan emotions ba.
Ni ma na gina ne akan dalili, amma ana za mu suna ni da
To alhamdulillah. To alhamdulillah, alhamdulillah. Kun fahimta ko? Idan kamar yadda Malik ya hana a can saboda za su ci gaba da kashe rai, to haka a nan sai ku duba ku gani. Yanzu bari mu bar muku abun, ku duba halinku. Kun san mutanenku, in kuka ci gaba da yafe musu za su gyaru ne ko za su ƙara zama mutanen banza ne? Sai ku duba halinku ku ga abin da ya kamata ku yi. Wa alaikum salam. Na. Guda ɗaya. Shari'a ta ba da zai iya samun gida guda ɗaya. Yawwa, yawwa, yawwa. Shi wannan a matsayinka na shugaba ne aka baka shugaba. Shugaba, an ba shugaba dama in ya shiga gwamnati ko yana matsayin shugaba, in bai da abin hawa ya ɗauki ɗaya, in bai da wajen zama ya ɗauki mai guda ɗaya. Wa aka ce a nan? Shugaba. Kun gane bambancin? Shugaba. Amma kai da kake shiga ofis, aka ce wannan motar nan ta ofis ɗin nan ne, ta ofis ɗin nan ne, to bai halatta bayan ka fita daga ofis ka tafi da ita gidanka ba. Amma idan wajen aikin ne suka ce ma, eh, motar nan a doka wanda ya gama amfani da ita yana tafiya da ita ne, wanda ya zo za a siyan mai da sabo, to sun yi bayani, ba wani iskal a ciki ai.
Ba wani iskal a ciki. Wa alaikum salam.
Maganar na gwamnati, wani shugaba ne ya bada a hanya kamar kilomita 10, sai ba wa chairman na ƙaramar hukuma sai kilomita 8, sauran kuɗi sai kamfani suka ba shi fasi. Yan anguwa suka taru suka je suka samu gwamna, suka ce, "Ya mai girma gwamna, wannan hannun gida da aka bayar na hanya kilomita 10, shi chairman kilomita Kuma kamfani sun ba shi sauran fasi.
8 ya yi.
Mun kawo yi shi ya ce ba zai yi ba. Shi ma mai girma gwamna sai ce a bar shi. Irin wannan haƙƙin mutane yana wuyan wani.
Yana wa wuyansu su biyu. Shi wancan ya yi gulul yanzu, ya ɗauka daga dukiyar mutane abinda ba a halalta masa ba. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama, sai ya zo da shi ranar alkiyama. Shi kuma wannan shugaban da aka kai koke, bayan yana da sulta, yana da ƙarfi da zai kwato wannan yancin nan, sai hakkin nan, sai ya ki kwatowa, to shi ma yayi ta'awun alal ismi wal udwan, kuma shi ma Allah sai ya kama shi. Wallahu shadidul iqab. Insha Allah. Akwai tambaya na kuna? Na'am. Ya sha faɗa ko? Ai ko bai faɗa a baya ba, ina gaya ma, ko bai faɗa ba a baya, a ƙa'idan usulul fiqh in zai zauna yau a nan abin da zai faɗa kenan. Kwata da hankalinka. Akwai abin da ba ƙarasa ba? Wa alaikum salam. Bari mu ɗan ƙarasa wani, an ce menene ba ƙarasa ba wajen? Wal khizlan kuma alama ne na taɓewa, alama ne na Allah ya cire hannunsa a lamarinka. Sai me yace? Wa tamsil basira kuma alama ne na Allah ya shafe zuciyar mutum. Kun ga zuciya kamar madubi take, kamar madubi take zuciya. Madubi idan ka zo zaka ga reflection ko in akwai haske ko zaka ga reflection. To haka zuciya take kamar madubi. A lokacin da take mai tsarki kamar madubi take, madubin da yake mai tsafta, da wani abu ya zo na sako, ɗan adam zai gane wannan ba abun da Allah yake so bane, sai bari. Amma lokacin da Allah ya shafe wannan zuciyar nan, sai ta yi duhu gaba ɗaya, yanda idan wani abu ya zo ba ma ta ganin shi, balle ta ankarar da kai. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Zuciyar gaba ɗaya zunubi ya rufe ta, ba ma ta ganin laifi, ballantana ta ankarar da mai laifin cewa laifi ne. Ina fata mun gane. Allah ya kare mu daga wannan. Cikin ko? To, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.